لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, ranar ta 26 ga watan Zulhijja. Hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wanda ya daidai da 12 ga watan shida, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam sahiha 2026. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokin masu albarka a wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, a kuma wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin wani Juma'a na ɗaya mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Samahatu Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayen mu na haihuwa, Allah ya tausaya musu, Allah ya yafe musu. Jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gasko, Fadilatu Sheikh Alhaji Abdullahi Abubakar Kantana, da shugaban ƙungiya da daraktan agaji da sauran shugabannin mutum daga ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi da ƙasa da kuma almajiransu, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Mun haɗu a munasaba ta auren yan uwanmu Alarama Malam Yusuf Sa'adu Dalam da kuma mataimakin shugaban agaji Malam Adam a cikin wannan gari mai tarin albarka, garin Tudun Fulani, a ƙaramar hukumar mulki ta Toro a jihar Bauchi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. ‘Yan uwa kuma musulmi, yau ita ce ranar Juma'a, kuma ga ɗaya daga cikin malaman mu masu tafsiri na ƙasa, Malam Musa, ya gabatar mana da nasiha. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karanta da mu. To ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, mu masu da'a ne a cikin wannan ƙungiya mai albarka. Kuma ƙungiya ta ba da umarni za a yi nasiha a kan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gabanin nan, ‘yan uwa, wannan rana ta Juma'a rana ce mai tsada, rana ce mai daraja, rana ce da ta kunso alkhairai. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ranar duk mutumin da ya rasa sallar Juma'a da gangan, ba rashin lafiya ba, ba bacci ba, ba tafiya ba, ra'ayin kansa kawai yau bai ga damar ya Juma'a ba, to za a kasa imaninsa kashi uku, za a zubar da kashi ɗaya. Za a zubar da kashi ɗaya. Za a zubar da kashi ɗaya. Saboda haka rasa Juma'a musiba ne. Dan rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a gare ni. In ma ba za ka yi ba, to Allah yana wa Annabi salati, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa. Ka kusan kai baka san yawan su ba, dan yanci da kansa cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To mala'ikun Allah kaf yusalluna 'ala nabi, suna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka yi imani, in kana da imani to ga kiran da Allah ne, sallu alaihi, bi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rana ce da ake karanta suratul Kahf. Annabi ce duk wanda yake karanta suratul Kahf ranar Juma'a, Allah zai haska masa daga yau zuwa rana ita yau. Ranar ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da Musa fararen kaya. Ranar ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu zuwa gaida marasa lafiya. Gaida mara lafiya ranar Juma'a ladarsa daban ne. Ranar ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu ziyartar makabarta, har Annabi ya ce zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Annabi ce ku ziyarci makabarta, ziyarar makabarta na tunatar da ku lahira. Ranar ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya yi wasu sa'o'i guda 12 a yau ranar Juma'a. Akwai wata sa'a guda ɗaya, duk bawan da ya dace da wannan sa'a, duk abin da ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Alhamis ba ta samu wannan sa'a ba, Laraba ba ta samu ba, Talata ba ta samu ba, Litinin ba ta samu ba, Lahadi ba ta samu ba, Asabar ba ta samu ba, ran Juma'a ne kada Allah ya yi wannan sa'a. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani duk Allah ya shi rayuwarsa ran Juma'a ko daren Juma'a, an ɗauke masa tambayar kabari. Yan uwa, mu ribaci wannan rana, mu ribaci wannan rana da alkhairan da ke cikin ta. To kamar yadda ɗan uwa Malam Musa ya gabatar mana da nasiha akan shukur, godiya, to mu ma za mu dora daga inda malam ya tsaya. Yan uwa da musulmi, ni'imomin da Allah ya yi mana ba za su yi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan muka ce za mu kida ni'imomin da Allah ya mana, jama'a za su ji daɗi. Ka dubi karan kanka kawai. Allah ya sanya maka idanu guda biyu. Kana kallon komai, kila ba sunan ka basiru. Ga gani ga shi sunan ka basiru. Ka ga ɓangaren ido, dole ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya maka kunni, duk abin da aka faɗi a nesa ko a kusa kana ji, kila ba sunan ka sam'an. Kaga ɓangaren kunne, dole ka gode wa Allah. Allah ya baka hanci, kana jin wari, kana jin ƙanshi. Wani duk duniya in za a fesa turaren duniya bai jin komai. Idan za a tara kashin duniya bai jin warin komai. To kaga ta ɓangaren hanci dole ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya baka baki, za ka yi magana, za a fahimce ka. Ɗan uwa, yin magana a fahimce ka ba ni'ima ce. Kaga ta ɓangaren baki za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wani kurma ne, wani meme ne, wani Allah ya halicce shi makaho ne, wani Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa lalurorin bai ji, bai gani, bai jin wari, bai jin ƙanshi.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Bayan nan أم لهم آذان أولئك Subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsal. Da wanda kuke jira kuma bayan Allah, bayan Allah ne ku ku Ud'uhum, Allah ce ku roƙe su, ku kiraye su, fa yastajibu lakum in kuntum sadiqin. Su amsa muku in sun kasance masu gaskiya. Hada wudu arjulihim yamshuna biha, ba su da kafa da suke tafiya da su. Ashe ka ga kafar da Allah ya baka, za ka gode ma Allah saboda wani gurgu ne. Am lahum aydin yabtishuna biha, ko ba su da hannaye da suke shimfiɗawa ne? Wani da kake da hannu biyu haka yake da guda biyu, amma ba su da amfani duka. Wani yadda kake da hannu biyu haka yake da guda biyu, amma ɗaya ne mai amfani, ɗaya mai amfani. Wani yadda kake da hannu biyu haka yake da hannu biyu, amma abin da hannuwan da biyu suke yi shi nashi ba su iya yi, domin Allah bai ijiye masa hannayensa yadda yake maka naka ba. Yan uwa, idan da za mu rungumi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da mu ji daɗin zaman duniya kuma da mu ji daɗin zaman lahira. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce ajaban li amril mu'min, abin mamaki dangane da al'amarin mai imani mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair. Shi al'amarin mai imani gaba ɗaya alkhairi. In asabatu sarra shakara fa kana khairan. Idan abin farin ciki ya same shi ya gode ma Allah, to wannan abu sai zama alkhairi a gare shi. Wani asabatu darra sabara fa kana khairan. Idan kuma wata musiba, wata cuta ta same shi, ya yi haƙuri, ita ma sai ta zama alkhairi a gare shi. Yan uwa, da za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta musibar da muke ciki na rashin tsaro sai Allah ya ɗauke mana. Domin jarrabawa da Allah ya kawo wannan al'umma, wasu an ba su sun yi su gode, wasu an hana su sun yi su haƙura. Wanda aka ba ya ji godiya, wanda aka hana ya ji haƙuri. To jama'a, zauna lafiya. Da mai godiya ya gode, masifa za ta faru? Da mai jarrabawa ya yi haƙuri, masifa za ta faru? Allah ramma, Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna cikin masallaci na Juma'a mai albarka, muna sauraro wa'azi daga ɗaya daga cikin malaman na ƙasa, masu tafsiri na ƙasa, kuma babban alƙali a Zaria, Ustaz wa Sheikh Abubakar Salihu Zaria, dan da ke mulki mana wa'azi da kan abin da ya shafi zaman masu gode wa Allah, Allah mun gode mu. Allah ya saka da alheri. Sanarwa da farko na neman taimako fi sabilillah saboda gudanar da ayyuka na addinin musulunci. Ba ka na amali da wani suka saba da yan ba masa alaƙa shi kuma ya Allah a neme mu, Allah ba mu taimaka addinin musulunci Allah ya kawo da shi.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum alwayahu in shakartum wa amantum. Wace riba Allah zai ci? Allah zai mana azaba alhali muna gode masa, alhali muna imani da Allah. Ai wa kana Allahu shakiran alima. Dan uwa, shi da ba aka gode ko ka gode ma Allah ko kar Allah ya sa ka gode ma Allah, to shi da ma godadde ne kuma aliman, Allah shi masani. Saboda haka bayan Allah, godiyar za ta jawo mana ƙari. Duk mai godiya Allah zai ƙara masa. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum.
تأذن ربكم لئن شكرتم وآمنتم.
La in shakartum.
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, ka ambata lokacin da ubangijin ku ya ce ya gare ku, ni da kai da mu da ku da kowa, la in shakartum, in muka gode akan ni'imomin da Allah ya mana, la azidannakum, to Allah zai mana kare. Wala in kafartum, idan muka kafirce muka wa Allah butulci, to inna azabi la shadid, yawwa azabar Allah mai tsanani ce. Qala hakimu min al-hukama, Ɗaya daga cikin masu hikima ya kawo wani bayani akan wani bawan Allah, wa huwa yuridu riba. Su ya magani Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Masu zuwa su tsare gari suna taimakawa al'ummar musulmi. To tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Misra. Fa iza huwa bi rajulin fi dhilla, sai ga shi ga wani mutum ya ƙarƙashin wata inuwa yana zaune, kad zahabat aynahu, mutumin gidansa sun tafi, shi makaho ne baya gani. Waya dawo mutumin kuturu ne, ba shi da yatsu, wa rijlahu, kuma mutumin gurgu ne bai da kafa. Kai ƙarshe dai walau alwahu min al-bala, duk wani bala'i da ƙasar Allah da jarraba ɗan adam, to Allah ya jarraba wannan mutum. Kuturu, makaho, gurgu. Amma duk da wannan jarrabawar da kuma halin da yake ciki, wa huwa yaqulu, mutumin yana cewa alhamdulillahi hamdan yuwafi shukraka, godiya ta tabbata da Allah, godiya da take cikin godiya. Dan aka ji ya ga kasance da gode wa Allah, aka ji shi godiya ta gani ya ce wai to da ƙasashe ya ma Allah irin wannan godiyar, ni mai lafiya aikin me nake? Ya ce sai na je na ji ba a san wannan godiyar. Ya zo ya samu wannan bawan Allah, ya ce ya Abdullahi, ya bawan Allah, kan wace irin ni'ima Allah ya maka kake ma Allah irin wannan godiya? Sai wannan bawan Allah ya ce alama sayyara da rabbi, ka ga yadda Ubangiji na sura ta shi ne? Ya ce eh. Ka ga yadda Ubangiji na sura ta shi ne? Ya ce to mazzaltu illa hamdan wa shukra, wallahi ba abin da zai kare gare ni da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da zai kare ni a nan wurin sai godiya wa Allah, domin Allah ya ban abin da bai wasu ba. Sai ce ba ni ba matsalar makanta ce damuwa ta ba, kuma kuturta ba ita ce damuwa ta ba, kuma gurgunta ba ita ce damuwa ta ba. Bunayyin li yakhdumuni wa yu'adini, ya ce ina da ɗa da yake min hidima, shi ne jagora na, shi ke min shimfiɗa, shi ke tallafa min. Ya ce na jin shi na rasa. Ya ce baka taimake da kalma wannan yaro ba. Wannan ɗan agaji yake cewa ban san wani mutumin da za ka taimake shi a daidai wannan lokacin, kai kanka ka nuna cewa ka taimaki wani ba, ya ce fiye da wannan bawan Allah. Ya ce sai na tashi na kama neman ɗansa bai da tilka ba tsakanin tudu da kwari, na kama binciken yaro, kawai sai na ga alamun ƙasusuwan mutum, wata dabba daji ta ce shi. Ya ce nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ta wata fuska zan je da samu wannan bawan Allah in ba shi wannan bayani ga halin da yake ciki? Ya ce ina tafa ina kuka ina istirja'i. Ya ce can sai na tuno annabin Allah Ayyub da irin jarrabawa da Allah ya masa. Annabi Ayyub a wani ƙaunin an ce ya haifi yaya 12, ɗaya bayan ɗaya sai ya ɗa 12. To Allah ya masa jarrabawa daki daki, in ya fita wannan ya shiga wannan, in ya fita wannan ya shiga wannan, in ya fita wannan ya shiga wannan. Jarrabawa na ƙarshe ƙarshe Allah ya jarraba da Ayyuba da talauci. Kun san mu yanzu ƙaryar talauci yake. Eh, mu annabi ya fassara mana masu faɗin talauci da ƙarya ne. Eh, ƙarya ne. Maza faɗin magana a kan ka ƙarya ta ka fita daga cikin jibi sai ka tafi wurin yan uwan, amma da yau Juma'a ka fita cikin mu idan ƙarya ta magana annabi. Annabi Muhammad ya ce inna fuqara ummati yadkhuluna al-jannata qabla al-aghniya'i bi nisfi yawm. Annabi ce talakawa al'ummarsa sai sun shiga aljanna da rabin yini, sa ga masu kuɗi za su shigo. Abin da kawai annabi ya faɗi kenan. Wani sahabi yana da zuciya su lahi wa ala minhu shugaban da cikin waɗannan talakawa. Annabi ce to idan ka ci abinci da safe kafin dare kakan kuma samu wani ce ya Rasulullahi na ka ci su biyu. Annabi ce samu biyu ka zauna, kai ba talaka ba. Duk wanda zai ci abinci sau biyu in ji manzon Allah, annabi ce ba talaka ba. Jama'a, muna ci sau biyu ko fiye da sau biyu ko ba a ci? Ka ƙara kira kanka talaka. Yawwa, ka gode ma Allah. Jama'a, ka gode ma Allah. Kana ci sau nawa?
So biyu. Sai wani sahabi ya daga hannun shi, Rasulullahi, wa hal ana minhum? Shi ko yana cikin talakawa nan? Annabi ce, ka ji tambayar da masa? Ce na ji. Dan na ci da safe ban samu da dare. Annabi ce, to da za ka fita kwadugo yankan kumba ko faskare yaya ko dako? Ya ce ana samu. Wani ya ce kai ma samu wuri ka zauna, kai ma ba talaka ba ne. Saboda haka masu yankan kumba kuma ku ce alhamdulillah, shumeka ku ce alhamdulillah, masu dako ku ce alhamdulillah, masu faskare ku ce alhamdulillah, dan wani bai samu. Wani ya ƙara daga hannu ce, wa hal ana minhum ya Rasulullah, ko yana cikin talakawa da ce ka ji tambayar da ne musu? Ya ce na ji. In na ci na safe ban samu da dare, in na fito kwadugo mun yi yawa ba a samu. Annabi ce idan ka nemi rance ko bashi, ya ce Rasulullah ya ba. Annabi ce samu ne ka zauna. Yawa, duk wanda zai nemi bashi a bashi. Annabi ce ba talaka ba ne. Saboda haka ya kuma su cin bashi kuma ku ce alhamdulillah, domin ka je a baka ba ai godiya ne a ba. Jama'a, ka nemi bashi a baka, a gode wa Allah ko a yi shiru? To ku gode wa Allah. Wani ya ƙara daga hannu cewa hal minhum ya Rasulullah, shi ko yana cikin talaka wannan ya mai kin Allah? An ce ka ji tambayar da ne musu? Yace na ji. In na ci na samu ba samu na rana, in na fito kwadugo ba na samu, in na nemi bashi ba a bani. Annabi ya ce bayan rigar jikin ka ba? Ya ce ina da wata. Annabi ya ce samu ni ka zauna. Ku gaya mun talaka a cikin, ku faɗa mun talaka a cikin ba kansa ba. Ku gaya mun talaka a Toro. Ku gaya mun talaka a Bauchi. Ku gaya mun talaka a Najeriya wanda bai ci sau biyu, bai samun aikin yi, ba a bashi bashi, kuma rigarsa da yanzu duniya. To ko da akwai ni ban san shi ba, kuma kai ma na san baka san shi ba. Wanda zai cika sharuɗan nan huɗu, kai yau a ce ka nemo shi, sai ka san ba ka aiki. To duk yadda ka tsinci kanka dan uwa, sai alhamdulillah. Jama'a, muna ina ne yanzu? Ku amsa mana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sallar juma'a za mu yi a masallaci, wasu za su yi juma'a a police station. To jama'a, mu da muke masallaci ne ya kamata mu ce? Jama'a, yanzu da muke jira, wace sallah za mu yi? Billahi allazi, wasu za su yi sallar juma'a a gidan yari. Mu da muke masallaci, jama'a, mu ce me?
Alhamdulillah.
Jama'a, wace sallah ce za mu yi muka haɗu a nan wurin? To wasu za su yi ta a asibiti, kuma liman zai hau mimbari, zai sauko, za a tada sallah, za a sallame, yana kan gado bai san wanda ke kan shi ba. Jama'a, mu da muke masallaci ne ya kamata mu ce?
Alhamdulillah.
Kai jama'a, mu ƙara godiya ga Allah. Yanzu daidai wannan lokacin wasu na nan a dokar daji hannun mutanen ɓoye waɗanda ba a kiran suna, waɗanda ba a kiran suna, suna can wurinsu, ba su yi asuba ba kuma ba za su yi juma'a ba. Jama'a, mu da muka samu damar yin asubahi, muka samu damar zuwa masallaci, da ya kamata mu ce?
Alhamdulillah.
Jama'a, mu zamto masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idza ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. In dai muka gode, to Allah zai ƙara. Wa la in kafartum, idan muke butulci, inna azabi lashadid, azabar Allah mai tsanani ce. Yan uwa, mu koma kan wancan kissa. Wanda bawan Allah kawai sai ya tuno annabin Allah Ayyub da irin jarrabawa da Allah ya masa, kawai sai ya samu ƙarfin gwiwa. Yana zuwa sai ya samu wannan bawan Allah ya ce, ya Abdullahi, a anta a'zamu manzilatan inda Allah am Ayyub? Shin da kai da annabin Allah Ayyuba, wa ya fi wani matsayi a wurin Allah? Ya ce da billahi Ayyub, annabin Allah Ayyuba ya fi mu matsayi. Ya ce ka san Allah ya jarrabe shi? Ya ce ni ko na san Allah ya jarrabe. Ya ce da yayi? Ya ce haƙuri ya gode wa Allah. Allah ya jarraba annabi Ayyuba da talauci ga wani da na ambata. Yana tsakiyar fama da talauci, sai Allah ya jarrabe da mutuwar yara. Yau ba juma'a ba, sai ɗansa da ya mutu. A 12 saura nawa? Saura 11. Gobe wace rana? Sai ɗaya ya mutu. Lahadi ɗaya ya mutu. Litinin ɗaya, sai da suka mutu gaba ɗaya a jere. Gaba ɗaya su 12. Kullum sai Allah ya kashe ɗansa. Amma annabi Ayyuba cewa yake alhamdulillah. Yana gode wa Allah. Bayan an gama, Allah ya gama kiran ‘ya'yan shi kaf su gama mutuwa. Sai Allah ya dora wa Annabi Ayyuba ciwo. Yayi jinya, yayi jinya, yayi jinya. Matarsa ta gaji da kulawa da Annabi Ayyuba, wallahi ta gudu ta bashi. Matar annabin Allah ta tafi ta bashi. Yana godiya ga Allah subhanahu wataala. Kai ciwo ya ciwo, Annabi Ayyuba ya daga hannu ya faɗi wasu abubuwa, ba san wace ce ta farkon ba, domin ayoyin sun shige mu, ba san wace ce ta biyu ba. Wa Ayyuba idh nada rabbahu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Wacce da Allah ke ba mu labarin cewa
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah ya ba mu labari ka ambata masa annabin Allah Ayyuba idh nada rabbahu, ya iya kira ubangijinsa, anni masani shaytanu bi nusbi wa azab. Shedan ya shafar masa wata irin cuta, ga wata irin azaba mai radadi. Wallahi sai Allah ya karo ciwon. Mara lafiya yana neman sauƙi, Allah ya karo ciwon. To wacce kike so Allah ma ya kawo ta zo. Wa zukur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru.
عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Anni massani yadhurru. Wa anta arhamur Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى لأولي الألباب.
Wa dhikri. Lil abidina.
وذكرى للعابدين.
Allah ya ce wa zukur abdana Ayyuba, ka ambata musu babu annabi Ayyuba, idh nada rabbahu, ya iya kira ubangijinsa, anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Yace Allah, cuta ta shafe ni, amma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Me yasa a can wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab, Allah ya karo ciwon? So malamai sun ƙara wa juna ilimi, amma ba a baki da za a yi ba. Amma dai a wannan ta biyu, wasu kura abda da Ayyuba, a kwata musu bawa mu annabi Ayyub, izina ne rabbahu, ya ce kira ubangijinsa, anni masani yadurru. Yanzu cutar ba shi dan ba, cutar ce ta same shi. Wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mafi jin kan masu jin kai. To abin da Allah ya su kenan, godiya ce wa Allah. Fasa jauna da Allah ce sai muka karɓa wa annabi Ayyuba, wa kashafna ma bihi min durr, muka yayi masa cutar da yake fama da ita, wa atina wa ahlahu, muka dawo masa da matarsa. Bayan mata annabi Ayyuba ta dawo, Allah ya masa wahayin hukuncin da za a yi mata don surori ta sha. Wa mithluhum ma'ahum rahmatan min indina, ta ƙara yawan yara 12. Nawa ne suka mutu? To kuma ta kuma yi wani guda nawa? Rahmatan min indina, wannan rahama ce daga wurin Allah. Ya kuma su godiya wa zikire lil abidina. Wannan wa'azi ne, tunasarwa ne, faɗakarwa ne ga sauran bayi, mu zanto masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ɗanka da ta tura ni je in nemo, na samu wata dabba ta cinye shi. Kuturu, gurgu, makaho, kuma an zo da labarin jagora dabbar daji ta cinye shi. Wallahi buɗar bakin mutumin nan sai ce alhamdulillahi alladhi lam yakhrujni min ad-dunya wa laysa fi qalbi shay'un min ash-shirk. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda zai raba ni da duniya ba wani abu da shirka a cikin zuciyata. Sun ba shahara shahara ta mutumin ya wata irin ƙara mai ƙarfi ba ma ta siyo mutu. Ƙasa yana agaji da ƙarfin imani. Shi ne wani agaji yana tsaye gaban gawa, ba ruwan wanka, ba likafani, ba turare, ba makarar da za a sa mamaci, ba wanda za a yi wasu sallah, ba diga, ba cewa da za a tona kabari.
Kuma ɗan agajin ba zai iya tafiya da gawar ba. Ya tsaya kan gawa yana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sa da mai fara magana ta tashi. Dalilin wannan istirja'i nashi, yana tsaye kan gawa kawai sai ya ga ayar wasu fatake tawaga guda sun yi kan shi. Suna zuwa suka same shi yana ta inna lillahi, lafiya? Ya ɗauko labari tun daga farko a ƙarshe. Kawai sai ya ɗaga da ba a rufe gawa, kawai sai ya gudu. Yana gudu ya ce har za a wuce na masu joni. Ya ce wannan abu kila ba ne. Ya ce ka san shi? Ya ce shi ne babban malamin garin. Makaho ne? Ce wallahi. Kutubu ne? Ya ce shi ne. Gurgu ne? Ya ce magana ta kai. Nan da nan suka haɗa ruwa aka yi mai wanka, suka kawo wani kafani aka sa masa, suka sa masa turare, suka tona masa kabari, suka yi masa sallah, suka buɗe shi. Fatake suka tafi inda za su fatocinsu. Mai ribadi zai tafi inda zai tafi ribadinsa. Dare na yi, ya kwanta bacci, kawai sai Allah ya nuna mushi wannan bawan Allah fi jannatin khadra, a wata koriyar aljanna. Wa alayhi hullatan, ga kayan kwalliya, zabar daji da yakutu, zinare da azurfa, lulu da murjani. Allah ya ƙawata masa gidansa a gidan aljanna. Wa huwa qa'imun, yana tsaye gidan aljanna, ya tudu qawlan Allah azza wa jalla, yana karanta faɗin Allah da girma da ɗaukaka: walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
wa yadra'una
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Bayan nan Me suke ce musu?
سلام عليكم بما صبرتم.
Masu haƙuri suna gode wa Allah.
فنعم عقبى الدار.
Yace sai Allah ya nuna mun wannan mutum fi jannatin khadra, wata koriyar aljanna, ko qa'imun, yana tsaye cikin qawlan Allah azza wa jalla, ya karanta faɗin Allah da girma da ɗaukaka: والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم, waɗanda suke haƙuri don neman yardar Ubangijinsu. Ai gode wa Allah sai ka yi haƙuri ɗan uwa. Idan baka yi haƙuri ba za ka yi gode wa Allah. Wa aqamu salata, suka tsayar da sallah. Tsaye da sallah alama ce ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar daga abin da muka azurta su bayyane da koyi. Ka ɗauki sadaka ka bayar alama ce ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuɗe da kyakkyawa, suka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Kasan wata rana sai da Umar ɗan Khattab ya zo wucewa, kawai bawan Allah ya kira shi. Ya amiral mu'minin. Sai da Umar da wai ya ce Allah ya tsine wa albarka. Ya tsine wa sai da Umar ba kai ba dalili. Kai ba bai ci ba komai ba. Ya ɗan ƙara gaba shi ma ya zo. Ya ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah. Yana wai ya ce Allah ya maka albarka. Sai wani mai maka sai da Umar ya ce ya zai tsine maka ka shi albarka? Ce kowa abu da yake da shi shi ne ba shi tsine maka rai ko kuma albarka ka biyu. Saboda haka duk wanda ya muna na maka, kai ka kyautata masa, alama ce ta ka gode wa Allah. Sai Allah ce ulaika lahum uqubad dar. Idan baka san mece ce uqubad dar, sai Allah ce jannatu adnin yadkhulunaha. Idan aljanna zamani za su shiga, Allah ya sa da shi. Wa man salaha min abaihim, wanda suka kyautata da ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, wa dhurriyyatihim, da zuriyarsu, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Malaiku na shigo musu da kowace ƙofa da suke cewa salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙuri. Wanda za ka ga da mata Allah ya jarabe, Yi ya haƙuri da ita. Wata rana sai labari, alama ce ta kawo gode wa Allah. Domin idan baka yi haƙurin da ita ba, wata za ka kwaso baka sanya ta ba. In baka yi haƙurin ba kuma baka san halin da za ka faɗa ba. To yin haƙurin da ita godiya ne ga Allah. Wani Allah zai jarabai da ɗa maraji, ya haƙuri da shi. Idan kiyama ta tsayu, muna sa rai kana cikin wanda mala'iku za su ce da su salamun alaikum bima sabartum. Wani da ɗan uwa za a jarabai. Wallahi, da Allah ya jarabe ka da ɗan uwa marowaci. Wallahi kana cikin bala'i cikin kwashi. Wani kuma da makwabci, don wani da kai makwabtaka da shi, gwara ka tare a CCID. Ba ma police station ba, ka tare a CCID ya fi makwabci za ka yi da kai makwabtaka da wani, shi ma ya haƙuri shi. Fa ne mu uwa da yan uwa ba fa duniya ba. A lahira ba sai an gode wa Allah. Saboda haka duk wanda zai gode wa Allah ya gode masa, kuma mazo, to bari mu ga aya da gobe. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba mu labarin yan aljanna za su ba Allah godiya guda uku. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Lokacin da aka yanke hukuncin yan aljanna ne, jama'a, Allah ya sa. Allah ya sa mu yan aljanna ne. To da an faɗi cewa kai dan aljanna ne. To da mun shiga gidan aljanna, yan aljanna za su ce wa Allah wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya mu wannan gidan aljanna. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ai ba mu zama shirye ba sai da Allah ya shirye mu. Dukkan mu nan ba wanda ya zama da Annabi Muhammad. To amma imani ya sa mun yarda da shi. Ga wasu can sun gan shi ba su imani da shi ba. Godiya ta biyu, da mun shiga aljanna kowa ya ga masaukinsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna kowaye sai ya yi kauyanci. Kowaye kai. Wani tun a ƙofar gidan aljanna in ya tsaya ya kalli ƙofar gidan aljanna haka, in ya haka to ba zai fita biyu sai bayan shekara 70. A to manyan yan kawai sun su ake. To bayan mun gama shekara 70 sai matan mu sun gaji da jira. Eh, matan mu na aljanna sai su fito. Abubakar Sani ce da abu. Mu shiga sai mu musu. To muna shiga za mu ba Allah godiya ta biyu. Wa qala alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Fa ni'ma ajrul 'amilin. Allah saka musu. Kai jama'a, duk wanda Allah ya raba shi da shiga wuta, shi ma sai ya gode wa Allah. Ita ce ta farko. Wa qala alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Dole ka ba mu tsaya inda muka yi daidai, Allah ya daidai ba mu yi wa daidai, muka saurara daidai, Allah ya tabbatar da mu a kan daidai. Muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wannan auratayya Allah ya sanya musu albarka. Dan uwa Allah ya Garba Arab, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya bashi aljanna. Da sauran mamatan mu gabaki ɗaya, duk wanda ya rasu a cikin da imani, Allah ya haɗa mu shi gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.